Malam Aljani.
Na.
Kafin ka tafi.
Na.
Za ka ci ubanka to.
Na.
Ubanka na ce. Ni ba za ka damfare ni ba don uwarka.
Na.
Na ce to aljani ɗan damfara ɗan 419, watan cin ubanka ya kama. Sai ce kai me kake faɗi ne? Na ce watan cin ubanka ya kama. Kai ka san da wa kake magana ko? Na ce ai da ubanka nake magana.
Jama'a, assalamu alaikum. A makon jiya mun sake karkatawa ga batun 'yan damfara da suka addabi jama'a, suna kiransu a waya su makala murya suna ƙare cewa su aljanu ne. Da alamun yanzu jama'a sun fara gane cewar duk wanda ya kira wayar ka ya ce maka shi aljani ne, to ƙarya ɗan damfara ne, yana neman ya raba ka da dukiyarka ko wani abu naka. Alal ga misali, a makon jiya mun ji yadda wani bawan Allah mai suna Nura ya yi da ɗan damfara a waya. Bayan da muka sanya masu sauraro da dama sun turo mana sautin da suka ɗauka na 'yan damfarar da suka kira su a waya, to amma daga baya reshe ya juya da mujiya. Suka gama yaudarar kansu ba su san cewar ana ɗaukar su a waya ba, wato su aljanun ƙaryan kenan. Kamar wannan mai sauraronmu mai suna Anas Saminu Ja'en Makira da wanda ya nemi ya damfare shi.
Allah, ka san an ce kukuru ha tuhibbuna ha, akwai wata makuna son ta, nasara minan lahi wa fatahan qariba, cin buɗi da nasara makusanci, wa bisharar mu'minin, Allah yana tare da mu'mini, ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake.
Saboda haka duk abin da kaga Allah ya saukar ko ya hukunta, to wallahi tallahi ɗana zai iya. Kuma duk abin da kaga Allah ya yi a cikin rayuwa ta duniya, to daidai ne daraja annabi ta alƙur'ani. Don Allah sai mu koma izifi na 3, inna Allah yake cewa uduhiya ilayya anna ustama ana faru min ad-din fa qalu illa sami'na qur'anan ajaba. Ko ka san da suwa Allah yayi jawabi a cikin wannan aya?
Eh.
Allahu akbar. Da suwa Allah yayi jawabi?
Da aljannu.
Na. To bawan Allah, kamar yadda na sanar da kai cewa mu ɗin nan ba mu daga cikin jinsiyya irin taka, ko ba gaskiya ba? Ba tare muke da cikin irin jinsiyya irin taka ba, mun zo ne domin mu haɗe kai da kai mu taimaki addinin musulunci, daraja annabi da alƙur'ani. Ubangiji Allah shi maka albarka, Allah shi albarka, domin abin da isa muka biyo maka ta wannan hanya ta na'ura ta ta wannan zamani. Domin idan mun zo wato kana zaune ko kana kwance kana bacci, mu zo ko wajen ainihin neman abincinka mu daka maka wato ainihin kira, mu dinga yin jawabi da kai, ka waiga gabas, ka waiga yamma, ka waiga kudu, ka waiga arewa, ba ka kowa ba, ɗana ai za ka iya firgita ko?
Gaskiya.
Kuma ka san dukkanin wanne ya cutar da ɗan uwansa musulmi, Allah ba zai ba sa ba, ko ba gaskiya ba?
Wannan haka.
Duk shekara muna ba da ainihin dukiya zakka, kuma bawan Allah ana zakkan nan ta kasance a gare ka a wannan shekarar ta bana, daraja annabi da alƙur'ani.
To na gode.
Saboda haka Anas, ka kasance mai murna da farin ciki a wannan rana ta yau, daraja annabi da alƙur'ani, alkhairin Allah ya zo zuwa gare ka, ɗaukaka ta zo zuwa gare ka, daraja annabi da alƙur'ani.
Ai yanzu haka ma murmushi nake yi saboda ni kaɗai ne nan.
Alkhairi ya zo zuwa gare ka, ɗaukaka ta zo zuwa gare ka, daraja annabi da alƙur'ani, kai manna kai farin ciki, albarka annabi da alƙur'ani.
To Malam Aljani.
Na.
Kafin ka tafi.
Na.
Za ka ci ubanka to.
Na.
Ubanka na ce.
Allahu akbar. Me ya kawo zaki kuma a ciki?
Ubanka batas.
Allahu akbar. Ni na san abin da nake yi, ba zan zage ka ba, ka ji ko?
Eh.
Saboda hadisin annabi ya ce dukkanin wanda ya zagi wani bai rama ba, to wato kansa ya zaga.
Na ce ubanka watar.
Na gode, na gode ma Anas.
Ni ba za ka damfare ni ba don uwarka.
Na.
Kuma duk abin da muke yi na naɗe shi a wayata.
Wani abu da waɗannan 'yan damfara suke da shi shine ko dai su nemi tsoratar da mutum, ko kuma sai su yi ta jan ayoyin Ƙur'ani suna kiran sunan Allah domin rashin imani da sunan wai za su taimaka wa mutum ne. Wai shin aljani yana iya kiran mutum a waya? Lokacin da muka fara gabatar da shiri akan waɗannan 'yan damfarar, na yi wannan tambaya ma Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, shugaban majalisar malamai ta Abuja, wanda shi ma wani ya so yi masa irin wannan damfarar. To amma a lokacin shi wancan ɗan damfarar bai san cewa da babban malami yake magana ba.
To gwargwadon fahimta ta shari'a da kuma bincike da muka yi da waɗanda suke da ilimi na wasu abubuwa masu kama da haka.
Sun tabbatar mana da cewa aljani dai baya ma amfani da waya gaba ɗaya. Duk wanda ka je ke cewa zai kira ka da waya ya canza murya ko shi aljani ne, to ɗan adam ne wanda yake ɗan damfara, amma ba aljani ba ne. Kuma aljani baya fitowa kai tsaye ta hanyar surarsa ta aljani ya fito ya ce maka shi aljani ne. Sai dai ya fito ta hanyar wata halitta ko maciji ko kare ko kuma wata halitta ta daban. Amma kai tsaye ba zai amfani da waya ba, ba kuma zai kira ka da cewa shi aljani ba ne ya gaya maka wannan. Alal hakika wannan abin da yake faruwa ni kaina ya faru da ni kamar sati 2 da suka wuce.
To.
Na tafi Kaduna, mun je wato wata makaranta. To muna zaune sai aka kira ni da aka yi flashing ɗina a waya ta Zen.
Haka.
Sai na kira tunda ba san lambar ba. Da na kira lambar sai na ji an makale murya ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Haka.
Sai na ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai ta ce bawan Allah, Allah ne ya je da mu halin da kake ciki na taimakon jama'a. Kai mai taimakon mutane ne, mu ma za mu taimake ka tunda Allah ya haɗa mu da kai. Saboda haka ka yi ƙoƙari, ni sunana Shamsiya yar Malam Baba Alhaji daga Hubbaran Shehu Dan Fodiyo daga Sokoto.
To.
Saboda haka muna buƙata mu taimake ka, amma akwai ƙa'idoji da zaka bi mana. Ta ce to kai ƙoƙari ka sayi Qur'ani guda 4 kai sadaka da shi a masallaci a yau ɗin nan. Na ce to zan yi insha Allah, amma bana gida. Ta ce to yau zaka koma gida ko? In ka koma gida kai ƙoƙari kai sadakan nan yau. To da na fahimci cewa sharri ne irin na 'yan damfara. Sai na ce ah, ina ce dai muryar nan kamar na mutanen ɓoye nake ji. Ita ce a kai dai kawai kada ka damu, Allah ne ya haɗa mu da kai, mu ba mutane ba ne 'yan adam jinsin ku, amma za mu taimake ka saboda taimakon da kake bayan Allah. Daga ƙarshe sai na ce amma dai ba aljanu yan 419 ba ko? Maza sai ta katse wayar. Tana katse waya, sai na sake kiran wayan, ta ce in abun naku me ake ce masa ma waya ko muna magana abun ya yanke ko? Na ce eh ya yanke. Ita ce to masha Allah shukran. To da na ji ta ambaci kalmar shukran, kalma ce ta Larabci. Ni kuma gaba ɗaya sai na juya magana da Larabci na ma ƙiyin Hausa. Ita ce a'a ka bar Larabcin, idan ka sake bugowa zan haɗa ka da mahaifina Malam Baba Alhaji. Shi Malam Baba Alhaji zai maka magana akan Larabci, amma in za ka bugo mana kafin ka kira babban nawa in haɗa ku da shi, ka yi salatin Annabi 11. To mutanen da muka tafi tare da su sai na ba su lambobin gaba ɗaya.
Haka.
Da na ba su lambobin da muka yi magana da wannan ɗan damfara aljana ko kuma ɗan damfara aljani da ya canza murya. To bayan kwana 2 ko 3 ban ji sun kira ni sun ce min ya kai sadakar ba, kuma ni in na kira su da lambar da suka kira da ita ba sa ɗauka. Saboda sun fahimci cewa na gano su.
Ka gano su, eh.
To da wayata ta MTN sai na buga wannan lambar tasu dai da ita. Ina bugawa sai wani ya ce hello, daga ji dai muryar namiji ne. Sai na ce assalamu alaikum. To sai ya gano murya ta ce. Sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai sake canja murya.
Ya sake canza murya.
Haka.
Na ce to aljani ɗan damfara ɗan 419 watan cin ubanka ya kama. Sai ce kai me kake faɗi ne? Na ce watan cin ubanka ya kama. Sai ce kai ka san da wa kake magana ko? Na ce ai da ubanka nake magana aljani. Sai mun lahanta ka, sai mun yi ma illa. Na ce wallahi ƙarya kake yi, ba alfahari ko gadara ba, amma kai kai kaɗan da ka wulaƙanta ni ko kuma ka aibanta ni ko kuma ka yi min wata illa. Sai kashe wayar. Don haka a taƙaice dai waɗannan mutane 'yan damfara ne ba aljanu ba ne. Mun ji matsayin aljanu a shari'a da kuma rabe-rabensu, kuma mun ji halin da mutane suke canzawa suke damfarar mutane ta waɗannan hanyoyi daban-daban.
To Allah shiga ta malam, kamar me yake sa mutanenmu ne suke yawan fadawa cikin tarkon irin wannan mutane, waɗannan mutane?
To abubuwa dai a taƙaice Malam Ibrahim guda biyu ne. Abu na farko wato rashin cikakkiyar fahimta dangane da waye aljani tukunna. Na farko kenan. Na biyu kuma zarmewa da son abin duniya. Alal hakika duk mutumin da ko musulmi ne ko wanda ba musulmi ba ya san cewa shi Allah ne ya halicce shi, ba mai azurta shi sai Allah, ba mai talauta shi sai Allah. To daga nan zai iya gano cewa duk wanda zai masa zaƙin bakin cewa zai bashi kuɗi ko kuma ya bi wata ka'ida tasa kafin ya yi masa kuɗi, to ya san wannan ya fi shi son kuɗin da shi yake buƙata. Hausawa suka ce idan mutum ya ce zai ma kyautar riga, ka dubi ta wuyarsa. Ya za a yi mutumin da zai ce ka kira shi a waya kuma shi zai baka kuɗi? Kaga kenan shi ya kamata ya kira ka ya ce saboda taimakon da kake yi ko abin da kake yi kaza, mun yi ma kaza, je ka guri kaza ka ɗau kaza kawai mun baka.
Allah shiga bata malam, baka je a wani ɓangare wasu tsoro ne yake sa su bin irin umarnin da irin waɗannan 'yan damfara suke ba su?
To ai Alhaji Ibrahim, tsoron abin da ba abin tsoro ba, wato wannan matsala ce babba. Mutane sun ɗauka cewa da aljani ya maka to zaka mutu. To ba haka bane. Yadda kake waɗanda ba su san ma meye abin tsoron ba suke shakkar aljanin, to shi ma aljanin haka yake tsoron su.
Masu sauraro, duk wanda ya kira ku a waya ya ce shi aljani ne, to ƙarya yake yi. Ku yi sauri ku fara naɗa har ma da lambobin wayar da suka kira ku da su a kai, ku turo mana su. Akwai hanyoyi da dama na kama irin waɗannan 'yan damfara aljanun ƙarya. A huta lafiya.